Ashe mu'amala mai kyau a komai tana da tasiri. Ashe baƙin nufi mai haddasa shi baya da alkhairi. Kububuwa da sara kisa ta sabahi a sautari. Bakin wuta da zafi ko taɓa baya biɗar ƙari. Aure farin ciki ba an yi ne don a dinga kuka ba. Ayo gwaji a mizani, ido ya dinga yin auni, hawainiya ki bar launi, yawan kafa ya shani, a zuciya akwai rauni, gurɓacewa ta zamani mai abin tsaro, ka kula bari yawan karan bani, sharri za ya kowa ma ga mai shi ba za ya ɗore ba. Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Hajiya kasuwa.
Alhamdulillah.
Allah ya bada sa'a. To Allah ya taimaka. Wala yanzu ina zaune sai Hajiya ta buga min waya ta ce min za ta zo ta same ni, za mu zo wani waje. Na ce dai lafiya, ta ce to in ta zo dai za ta yi bayani. To na ɗauko ta mota muna tafiya sai nake tambaya ta menene, sai ta ɗauko tiryan tiryan ta fara min wannan aika aika da suka je suka aikata. Kuma tana da damar da za ta fito wai ta gaya min wai an kai ƙara za a tafi kotu.
To ai gaskiya sun aikata kuskure babba. Dan yaran nan na faɗa maka irin abubuwan da na sha a wahalar da na sha a hannunsu za ka yi mamaki. Ni ban ma taɓa tunanin yara masu shekarunsu haka za su iya ƙirƙiran irin waɗannan abubuwa na tashin hankali haka.
To ni ai abin da na ma ce gaba ɗaya ma bai kamata ma a ce an janye wannan ƙara ba, a je a yi mata hukunci abin da taka aikata, abin da kuka aikata kuke girbe shi. Yaya mata tana gidan mijinta zaki je ki fusgo ta, ki fito da ita daga gidan aurenta. Kuma ki zo ki ce wai a zo a bada haƙuri. Yau da abin nan ma Alhaji mai gyaruwa ne. To da shikenan sai a zo a san yadda za a yi a je
Ai babu komai, ai arziki ne a zo a same ka a ce kai haƙuri ba. Kuma ko musulunci ai yana son inda kake da ƙarfin rama abu in an yi maka in ka yafe, irin haƙurin da Allah yake magana a kai kenan. Wallahi na yi haƙuri. Kawai dai wani ɗan alfarma nake so guda ɗaya zuwa biyu daga gurinka. Ina so da Allah yaran nan kafin in je in janye ƙara a kotu. Dan yau da safen nan ba dan kawun wancan yarinyan ya zo, ita matar da na aura ba, Azima, ba dan kawunta ya zo ba, wallahi da yau da safe ma za a je ba su sammaci. Amma da izo ya ban haƙuri ya kuma nuna min in rufe asiri da in tona wa yaran nan asiri, sai na ga to abu ne ba abu ne ma mai kyau a ce an kai su kotu an tsaye da su ba, sai ya lalata musu future su.
To wallahi ba dan Hajiya ta bugo ta ce za ta zo ta same ni mu yi wannan magana ba, dan ta shiga cikin maganar nan ba, babu abin da zai kawo. Gwara a duk abin da ya kamata a yi na hukuncin a yi musu, saboda na baya da suke ƙoƙarin yin irin waɗannan abubuwan su ga cewa ga irin hukuncin da za a yi, kaga ba za su tafi su ce su aikata abin da ta aikata.
Eh, amma in Allah ya yarda komai ya wuce. Alfarma dai ɗaya da nake so, yarinyar nan za ta je ta ɗauko ƙawarta Azima. Akwai maganar da ni da su da ya kamata mu yi da ba mu gama ba. Ina son su faɗa min gaskiyan wani magana da nake son in ji daga bakin su. Matuƙa sun zo sun faɗa min gaskiya, zan janye ƙaran nan a kotu, na yafe, na bar magana har abada, kuma ba zan ƙarata da wannan magana ba. Eh.
To kin ji. Yanzu daga nan gurin da ki tashi ki tafi ki je ki ɗauko ta ku zo ku zauna ku ƙara maganar da ya kamata ku ƙarasa.
To yaya? Wallahi yanzu yanzu zan je in kawo maka ita. Wallahi duk inda take sai na nemo ta.
Kaddara ce ta riga kuma fata in je ba.
Wannan shedaniya ce, wannan ke shedaniya ce wallahi shedaniya ce.
A'a, ayi haƙuri. Ayi haƙuri, ayi haƙuri. Ayi haƙuri, ayi haƙuri. Ayi haƙuri.
Kuma za mu je gida ki ga me zai faru. Yanzu ki wuce daga nan ki tafi ki je ki samu ta. Ki gaya mata ku juyo ku dawo nan gurin. Ki kika gama ku ki same ni a gida.
To, na gode sosai.
Ba da Mun gode.
Na gode, Allah ya saka, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode. Allah bar zumunci.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah bar zumunci.
Allah ya saka.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin ya rabbi.
Allah ya tsare.
Amin ya rabbi. To ka gani duk yaran nan a ce ku yi daidai kun yi. Ya je ki da kunu da ma ya fasa mata baki.
Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Saki uku? Ki saka mutum ki zai ki saka mata ai mata saki uku. Ta zo wato ta zo ta zauna kujeru ke da ita. Ku ci gaba da zama. Ku ci gaba da zama. Me kike so ki zama ke? Me kike so ne a rayuwarki? Me kike so ki a rayuwa? Da za ki zo ki zauna a kiki aure. Kin wuce munzalin yin aure ma a ce har yanzu baki aure ba. Wacce ta rufa kanta asiri ta yi aure kin je kin fito da ita daga gidan mijinta. Kuma sannan ki zo ki ce wani aje a ba da haƙuri.
Allah ya.
Allah gwara yanke miki hukunci.
Da kaman haka gara ka yi bakin kai min shegen duka.
Allah gwara yanke miki. Allah ba ai a can ma za ki ga ai ɓangaren mata ne suna nan kirba kirba. Wallahi dukan tsiya za su dinga yi miki.
Dan Allah ya ka da ke da kai kaɗai.
Wallahi dukan kawo wuka za su yi miki sai kin je prison.
Ya ka da ke da kai kaɗai dan Allah.
Ba wani ga wanda za su yi miki can wanda ba za su tausayin ki ba. Gwara ni zan ga maybe dan uwanki ne, dan uwa ne ni in rufe asiri in dan tausaya miki. Can ba za su tausaya miki ba, dirkakki za su yi wallahi. Wallahi narkakki za su dinga yi kamar Allah ne ya aiko su. Balantana ma su ji ma ke ba aure ba kin je kin kashe wata mata aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe ma ba wani gundume ma abu.
Allah na tuba. Allah ka yafe mu.
Ai prison sai kin tafi ta.
Yaya, ni yanzu za ka iya bacci ina prison.
Hadda mun shari. Kin san mun shari? Hadda shi zan yi. Akan wannan abu da kika aikata bacci hadda mun shari sai na yi shi.
Wallahi ba zan sake ba.
A ƙarya kike, wallahi ƙarya kike.
Na rantse da Allah. Ni ko ka aurar da ni dan Allah dan Annabi ka bani miji in yi aure.
Wallahi ƙarya kike. Allah ƙarya kike. Ƙarya kike. Ƙarya kike. Ƙarya ne.
Yaya, prison.
Ƙarya kike. Kin ba za ki ƙara ba? Ƙarya kike. Nawa kika yi? To nawa na zuwa na kashe miki kes.
Wallahi daga wannan karan mulki.
Ƙarya ne wallahi. Ƙarya kike. Ƙarya kike. Bari in kira wannan ya abu in ɗauke shi muje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, ashe kai zaka kai ni da hannunka.
Kin ga? Kin ga? Kin ga? Idan baki min shiru ba, idan baki min shiru ba,
Wallahi.
zan babballa miki kafafuwanki kafin ma a je a kai ki can. Munafukar banza, munafukar wofi. Ba malam kana ina? Abin da ya faru kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan ba komai. Ai ta zo ta same ni wai da Allah da Annabi a zo a ba da haƙuri, ai menene menene nace hakurin me za mu bayar? Ta gaya mun menene problem din. Kawai ta zayyana mun abin da ya faru. Kuma sannan ta dinga cewa ai haƙuri. A ina aka kai karar?
Na shiga uku na lalace.
To shikenan. Ga mu nan za mu zo, ga mu nan, ga mu nan. Wallahi, wallahi, wallahi nawa? Nawa? Uku.
Uku ne.
Uku na faɗa ko? Eh? Zan je ba shi haƙuri. Zan ba shi haƙuri.
To yayana,
Kin ga in na ba da haƙuri? Eh? Kwana uku na baki, kamar yadda dai wallahi uku. Kwana uku na baki. Zan je in ɗaura miki aure. A kwana uku. Ko ba kayan ɗaki.
ka zaɓan mun ma da kanka.
Haka za mu kai ki. Zan ba ki zaɓin ki. Kar ma ki ce ni na zaɓo miki. Ki je ki ci gaba da tafka masa rashin mutuncin da kika saba yi wa wasu. Gwara ki ɗauko da ka, wallahi sai dai ki ɗauko da kanki. Idan kika ɗauko da kanki, Kika ce min gashi suke so nan da kwana 3 a cikin duk wannan iskan da suke zuwa wajen ki, wanda ba aure suke so ba, wanda suke hure miki kunne, suke sa kike zuwa kike fito musu da yanzu haka ma wani ne ya zuga ki ya ce ki je ki fito masa da ita.
Wallahi
ba zai yiwu. Zai iya yiwuwa wani tsohon saurayinta da kuka saba da shi ya je ya zuga ki ya ce ki je ki fito masa da ita, kika je kika aikata abin da kika aikata kika fito da ita. Kwana 3 na baki fito min da miji.
To
A kwana 3 nan, kwana na biyu zaki fito min da shi, na ukun daura miki aure.
To mu je ka bar shi hakurin. Na ji.
Ashe ma'amala mai kyau a komai tana da tasiri, ashe baƙin nufi mai haddasa shi baya da alkhairi. Kububuwa da sara kisa ta sabahi a sautari, bakin wuta da zafi ko taɓa baya biɗar ƙari. Aure farin ciki ba an yi ne don a dinga kuka ba. Ayo gwaji a mizani ido ya dinga yi.
To, alhamdulillah tun ka gano gaskiya da kanka. Ban gaya maka gaskiya ba ƙaunarka nake ba. Kwata-kwata ni babu son ka a raina, kuma ba na son zama da kai. Kaga babu yadda za a yi na zauna da wanda ba na so. Alhamdulillah ma dinga kama wa kanka kiyamul laili ka gano hakan da wuri.
Azima, shin akwai wani abin da nake miki a zamantakewar mu da isa kike jin baki da buƙatar ki rayuwar aure da ni? Idan har akwai abin da nake miki, ki faɗa zan gyara. Amma rabuwa ita ce mataki na ƙarshe a zamantakewar ma'aurata. Me isa za ki yi wa zuciyar da take son ki irin wannan hukunci mai zafi?
Saboda kai ka fara nuna min hakan, kai ka nuna min zan ji daɗi a gidanka, amma sanda muka zo muka yi aure kuma na zo gidan naka na ga ba haka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ban faɗa maka rabu da matata ba? Ban faɗa maka sai na kashe ka ba?
Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba. Ido ya dinga yin auni, hawainiya ki bar launi, yawan kafa ya shanshani. Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum assalam.
Ta rubuce rubuce sai sallama nake abu.
Wallahi ka san in za a kawo sabon huluna. Ina ɗan rubuta lissafi.
Dan kana rubuce rubuce.
An fito?
Dan Allah ka gafarce ni abokina.
Eh.
Wallahi ina can ina duba lokaci. Ka san su ko ta ka'ida ne da su.
Ƙwarai da gaske.
Ina ta sauri ka rufe sauri ka zo mu tafi kan mu je mu da muke da ƙara kuma a ce mu makara.
To banda abin ka inda za mu tafi kota ai ka san da safe zan kira ka. Ka san haka nake maka dan na san ka da nauyin bacci. Ai wannan magana gaskiya an dan samu matsala.
Kamar yaya?
Kawun Azima ya zo nan. Dan sandan nan DPO da ya turo aka tafi da ni muka yi kes a gurinsa ya zo nan.
Ta inda yake shiga ba ta nan yake fitowa ba. Dan Allah ka yi haƙuri, yarinyar nan ba ta yi maka adalci ba. Amma yanzu alfarma da yake roƙa a gurina, shi yasa ya taso ma tun daga station ɗinsa ya zo. Ya ce bai son ya kira ni. Yanzu ni yake neman alfarma a gurina, ya zo ne dan Allah in yi haƙuri, ya ji an ce na kai zan kai magana kotu. In janye maganan nan, in rufa wa yaran nan asiri. Na ce masa babu damuwa.
Dakata tukun da Allah. To kai kuma sai ka ce musu me?
Ai ban ƙarasa ba. Da ya zo ya tafi, dab tafiyarsa bai wuce da 'yan wasu 'yan mintuna ba. Sai ga kuma ita Amira da wanta ita ma.
To.
Wan ya zo ta inda yake shiga daga gani ya mata dukan tsiya a mota. Dan daga yadda suka zo da na gansu, duk fuskarta in ka gani wani iri, kuma ga irin shatin bugu a gefen fuskarta ɗin nan.
Ka ce min yar ziga kenan.
Yar ziga. Shi ma ya zo ta inda yake shiga ba ta nan bai ba da haƙuri, ce wallahi ban da babarsu ce ta sako shi a gaba, shi ba zai zo ba, a yi mata hukuncin da cancanta da ita. To, Amira kawunta ya zo, Azima wanta ya zo, Azima kai kawunta ya zo, Amira wanta ya zo, ya zan yi?
To ai ni yanzu shine tambayar da nema ɗazu, na ce sai ka ce musu me?
Sai na ce musu to ni na haƙura na yafi abin da aka yi.
Kamar ya ka yafi?
Ina nufin maganar ƙara kotu na janye shi.
Amma gaskiya baka kyauta min ba. Shin wai kai wace irin zuciya ce ma da kai ne? Kana nufin zuciyarka ka ba kariya cinye? Yaya duk irin girman zunubin da yaran nan suka aikata mana, na zo na yi magana da mutumin nan, mun gama magana cewar da zarar an kai su court ba wani ɓata lokaci za a tura su waiting track. Sati 2 za su yi kwarara a can, sannan yanzu ka zo ka kalle ni ka ce min ka yafe. Gaskiya ban ji daɗi ba wallahi.
Aminu, bayan na zauna sun tafi na yi tunani. Yaran nan idan muka ɗauke su saboda fushi da abin da suka yi min na ce musu a kai su prison, ni menene riba na? Idan yaran nan suka je suka yi sati 2 ba mu san da wani irin mutane za su haɗa prison ba. Kuma shi prison ɗin na Najeriya ba wai gyara mutum yake ba, daɗa lalata mutum yake. A ciki babu irin mutanen da ba a haɗuwa da su. Na zauna na yi tunanin an yi min abin nan, Ubangiji fa haƙuri da yake magana mi ba wai a inda aka fi ƙarfin ka ba ne. Haƙuri fa da Allah yake son ka yi shine haƙuri a inda ka fi ƙarfi, kana da ƙarfin ramawa, ka ce na yafe, irin haƙurin da musulunci yake so kenan.
Akara makalla. Eh, akara makalla.
A ba wani akar makallahu.
A to tunda kana so ka yafe musu ka ce haka ma, kuma ka zo kana magana wai mata. Shin su ba su san cewar su matan ba ne suka zo suka rinka bamba mana rashin mutunci da iskanci salo-salo? Jibi fa azabtarwar da yaran nan suka yi wa mutane.
Yanzu a Aminu, duk abin da nake so Allah bai mun ba tsakanin da yaran nan. Duk masifar da jarabar da suka ɗauko za su yafa mun, Allah bai kare ni ba.
Amma dai ya kamata a koya masa darasi.
Ai darasin kenan. Duniya ai ta ishe su. Yanzu idan na ce zan ƙara ramawa, kaga ban godiya da abin da Ubangiji ya min jiya ba. Duk masifan nan da na shiga, Allah alkhairin kawai ya nuna min. Yanzu gashi Allah ya fito da gaskiyar. Iyayensu ne suka suna ban haƙuri, ni na gama wallahi. Na yafe musu su je.
Shikenan.
Allah ya zaba min mafi alkhairi.
Kenan.
Allah ya zaba min mafi alkhairi. Ni wallahi da ma suka zo, wan yarinyar nan ya burge ni. Ka san matsalar da ita Amira ta samu, bambancinta da Azima, bambancinta da Amira. Ita Azima yar mace ce. Amma ita yanzu Amira ba wanta ne ya kawo ta ba, ya mamare ta, ya ɗora ta a lissafi. To dama in mutum zai aure ka je gidan da ake iya yarinya faɗa. Ni wallahi yadda suka zo ya burge ni da yayi treatment, sai na ji a raina ina ma a ce in aure ita Amira.
Kai da Allah saurara. Me kake so ka ce min ne?
A'a, ina son in faɗa maka in tana da mafaɗi irin wannan.
Hauka ko hankali? Wannan shedaniyar yarinyar?
To in ban da kai.
Bar fa in gaya maka, billahi allazi ta fi matarka wayewa. Dan duk wannan takun iskancin da matarka ta riƙe ba nata ba ne, na wannan shedaniyar yarinyar ne da kake ganin ta.
To amma ita ba tana da mafaɗi ba.
A to in tana da mafaɗi so kake ita ma ka gayyato ta ta tata maka irin nata iskancin?
Ita ku ka ji matsalar ku kenan Hausawa, ba in kuka yafi abu ba ku mantawa.
Okay.
Yanzu in ni na salar shiryar ta fa, ba sai Ubangiji ya ban lada ba. Yanzu ita Amirar in aurarta da zan yi zai zama mata alkhairi, ba sai Allah ya bani lada ba.
To. A wai aure kake magana ma? Ba ma soyayya ba, aure? A lallai abokina ina ga kai wahalar aure haka ita Allah ya yanka maka kazar wahalar aure, dole kuma ka fige.
A Malam Aminu,
Wallahi kazar wahalar aure Allah ya yanka maka.
za mu je mu ci abinci ko?
Ba za a ci ba.
Ah,
Ba za mu ci ba. Ina ma daga shago na fito rufewa ne dan mu zo mu je kotun nan, zan je in kira shi in bashi haƙuri in ce ka ce ka yafe, tunda kai zuciya ce da kai wata irin zuciya wadda ban san ya zan kira ta ba.
Ba dai da ma haƙuri ne.
Aure kuma ka je ka aure ta, amma ka tabbatar idan ta zo ita ma ta shigo Da gasa ma aya a hannu kakkare mu wani wallahi.
Eh, A'a to ina magana.
Wancan an siyar da fili an yi dina, wannan karan sai a siyar da shago kuma a yi dina gaba ɗaya.
Eh. A wannan ai tana da sana'a.
A to shikenan.
A.
Tura a siyo min abinci na kawai.
A.
Kawai mutum Amurka.
Kai, to, ni dai na san yafiya. Kuma ni abin da nake lissafi ma inda baka tunanin zaka samu tagarin sai ka samu tagarin a nan.
Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba. Ashe mu'amala mai kyau a komai tana da tasiri. Ashe baƙin nufi mai haddasa shi baya da alkhairi. Kububuwa da sara kisa ta sabahi a sautari. Bakin wuta da zafi ko taɓa baya biɗar ƙari. Aure farin ciki ba an yi ne don a dinga kuka ba. Ayo gwaji a mizani ido ya dinga yin auni. Hawainiya ki bar launi yawan kafa ya shani a zuciya akwai rauni. Gurɓacewa ta zamani mai abin